Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Ka je ka da wani zance, shikenan kuma sai ka san wanda ya aiko da su? Sai lokacin ne ni kuma na yi magana duk da a ruɗe nake na ce, "Mama, ina gafa babu wanda ya zo nema na gidan nan." Fashewa mama ta yi da kukan munafurci ta ce, "Sumayya, ai na fi ƙarfin na yi miki ƙarya, balle kuma a ce yau zan fara ko? Idan ƙarya ne a duba jakarki mana, ai za a ga kuɗin da na saka miki a ciki." Tun kafin mama ta gama rufe bakinta, tuni Rumana ta tashi ta nufi hanyar ɗakin Sumayya don ɗauko wannan jakar. Mama kuwa haranta fari tas kamar farar takarda. Da ido mama ta kafe Sumayya tana sakin murmushi a ƙasan zuciyarta, wanda a zahiri kuwa duk ta yi kicin kicin da fuskarta alaman bata ji daɗin abin da yake faruwa ba. Mika wa mama jakar Rumana ta yi ta ce, "Mama, ga jakar ki duba." Wani shu'umin murmushi mama ta yi ta ce, "Bawa Abdallah shine mijinta, shi ya fi dacewa da ya buɗe don gani da idanuwansa." Karɓar handbag ɗin Abdallah ya shiga buɗe ta ya fara fito da kayan ciki. Sumayya kuwa tsayawa ta yi tana kallon sa har lokacin abin da mama take burin gani bai faru ba, don ta matsu ta ga hawaye suna zuba daga kyakkyawar fuskar Sumayya. Kuɗin ya ciro ya shiga juya su a hannuwansa, fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Mama, mutumin da ya kawo kuɗin nan bai faɗa miki sunansa ba?" Girgiza kai mama ta yi ta ce, "A'a. Kawai dai ya bani saƙon da zan faɗa mata ne kuma na faɗa mata." Sai a lokacin ne malam ya yi magana ya ce, "Sumayya ‘yata, menene ya faru? Kin san mutumin da ya kawo kuɗin nan?" Saurin karɓe zancen mama ta yi ta hanyar cewa, "Ku ji malam da wata magana. Kenan ni ba ku yarda da abin da na faɗa ba kenan, shine sai ka ji ta bakinta." Ya ce, "To sa'a, ai ba haka ake shari'a ba. Ko babu komai kya tsaya mu ji abin da yarinya za ta faɗa ko don sanin gaskiyar magana. Ƙila rashin fahimtar zancen mutumin ne kika yi." Har mama ta buɗe za ta yi magana sai kuma Abdallah ya ce, "Babe, ke muke jira mana, muna so mu ji wane ne ya kawo miki kuɗi har gida." A ɓoye mama ta sauke wata ajiyar zuciya don ganin yadda ran Abdallah ya ɓaci, yau kan babu shakka sai Sumayya ta tafi gidansu. Ni ko da mamaki nake bin su da kallo, raina ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, wani irin ɗaci nake ji a cikin raina wanda na rasa ta ina zan fara kwatanta shi. Da ido nake bin hannun Abdallah da kallo, yadda har yanzu yake jujjuya kuɗin nan yana wani zara idanuwa, tamkar bai san daga ina kuɗin suka fito ba. Da ƙyar na iya ɗaukar dutsen jarumta, na ɗora a kan bangon zuciyata wajen hana hawayen baƙin cikin da ya yi ƙawanya a cikin zuciyata zubowa. Ke fa muke jira ko? Muryar mijina ta daki kunne na. Buɗe bakina na yi da ƙyar na ce, "Ba abin da kuke tunani ba ne, kuma kuɗin da ake magana a kansu tun daga ofis na zo da su." Wani tsalle mama ta yi tare da fashewa da wani irin kuka wanda za ka iya rantsewa da Allah naman jikinta ake yanka. Ta ce, "Sumayya, yanzu ƙarya zan miki kenan? Ba laifinki ba ne, idan da ni na haife ki, ai ba za ki kalli idona ki ce na yi ƙarya ba, amma sanin ba da daraja a idanuwanki dole ne ki faɗi haka." Tuni hankalina ya ƙara tashi dan na san a kaf duniyar nan idan akwai abin da yake ɓata wa Abdallah rai ya ga mahaifiyarsa cikin damuwa, musamman da yanzu ba lafiyar kirki gare ta ba. Mama, ki yi haƙuri, ba abin da nake nufi ba kenan. Ban ƙarasa maganar da na fara ba, Abdallah ya ɗaga min hannu ya ce, "Babe, je ki ɗaki ina zuwa." Ban kuma ƙara faɗar wata magana ba, na bar dining ɗin don zuwa ɗakina. Isa ta ɓangare na ban yi tsinke ba sai a ɗakina na zube a tsakiyar gadona tare da fashewa da kuka wanda ya riga da ya zamar min abin yi. Na ɗauki lokaci mai tsawo a wajen kafin Abdallah ya turo ƙofar ɗakin ya shigo tare da sallama. Ban samu damar amsawa ba har lokacin hawaye na zarya daga idanuna. Ga ɓangaren kaina na dama da ya ɗauki wani uban ciwo kamar ana buga min guduma a wajen. Zama yayi a bakin gadon tare da ajiye handbag ɗin da na baro musu ita a falo. Hannu ya saka ya fara share min hawaye ya ce, "Ki yi haƙuri babe, na yarda da ke 100%. Sai dai kuma kin riga da kin san ba zan iya ƙaryata mahaifiyata a gaban idonta ba kuma a gaban 'yan uwana." Ranannin idanuwana na watsa masa na ce, "To na ji. Amma ko babu komai bai dace ka yi min tsawa akan laifin da ban aikata shi ba." Tausasa muryar sai ya ce, "Na sani, amma a lokacin na rasa abin yi ne. Dan girman Allah ki yi haƙuri ki yi min afuwa kin ji matata." Gyaɗa kaina na yi na ce, "Ya wuce, amma ina so ka fice min daga ɗaki zan yi barci. Yau a nan zan kwana." Ban ko kalle shi ba na ce, "Ga waje nan sai ka kwanta." Ina gama maganar na shiga ban ɗaki. A can ɗin ma sabon kukan da babu mai rarrashi na na kuma yi. Ganin dai Sumayya ba ta da niyyar fitowa daga ban ɗakin ne sai ya tashi ya tafi ɗakinsa ya canza kaya. Kafin ya dawo ɗakin Sumayya ta bi lafiyar gado. Washe gari ban yi la'akari da Abin da ya faru a daren jiya ba, na fito zuwa kicin don girka abin da za mu ci. Yau cike da mamaki nake bin mama da 'ya'yanta da ke zaune a falo da kallo, suna ta faman hira. Gaishe ta na yi kafin na juya na fara ƙoƙarin barin falon don yin abin da ke gabana. Sai Jida ta ce, "Anti Sumayya, a cikin kuɗin da saurayinki ya baki jiya ki bani 20,000 mana." Babu kunya babu tsoron Allah ta ƙarasa maganar tana wani juya idanu, ko kallo bata ishe ni ba, bare kuma ta saka ran zan amsa mata. Na bar falon bace mata komai ba. Ko na gama aikin gabana na haɗa abincin Abdallah don kai shi ɗakin mu, har zan wuce mama ta ce, "Idan ba za ki zauna ki ci abinci kamar kowa a dining ba, kar ki kuskura ki ƙara shigar min da abinci zuwa ɓangaren ku." Ban yi magana ba, na koma na ajiye kwanukan akan dining. Kafin na haura sama na tarar da shi har ya gama shirinsa, ga dukkan alamu ni kaɗai yake jira. Zama na yi a bakin gadon na gaishe shi na ce, "Kalbi, yau kam ka sauka ƙasa kai breakfast." Yana gyara zaman rigar da ke jikinsa ya ce, "Akan wani dalili bayan kin san sarai na fi son na yi breakfast a falo na?" Murmushi na ce, "Haba kalbi na, iya na yau ne fa kaɗai, gobe ma idan Allah ya kai mu a nan zaka cika ƙoshi." "To shikenan na amince, amma na yau kaɗai." Gyaɗa kaina na yi a cikin raina na ce, yau ɗin idan na guje wa masifar mama, ai na isa barka. Da sauri na ɗago kaina don jin Abdallah yana magana sai na ce, "Idan ka gama mu je ka karya ko?" Sai da ya bi ni da kallo tun daga ƙasa har sama kafin ya ce, "Ban fahimta ba, ba za ki je ofis ba ne yau ko me?" Girgiza kaina ne na ce, "Me ka gani? Zan je mana, dan na ga baki shirya ba ne har yanzu. Mu je mana, idan ka gama cin abincin zan dawo sai na shirya." Ƙasa muka sauko har mun fara taka breakfast ɗin gidan ya ce, "Wai da yaushe kike breakfast ne babe? Kullum sai dai ni na ci abinci amma ke ba za ki ci abin da kika girka da kanki ba." Murmushi na yi wanda ya fi kuka ciwo dan jin maganar mama Sa'a a wancan ranar da ta ce babu abin da kika iya daga ki ci sai dai ki kashi ki zubar. Shekara 3 da aure amma shiru malam ya ci shirwa ko batan wata babu. Jin Abdallah ya dafa kafaɗa ta ne ya saka na dawo daga duniyar tunanin da na lula na ce, "Ina cin abinci mana, kawai dai bana son yin breakfast ɗin ne tun safe don kar na je office na yi barci." Gyaɗa kai yayi bai ce komai ba, amma alamunsa sun nuna bai yarda da abin da na faɗa ba. Ni kuwa ban wani damu ba. Na ja shi muka ƙarasa dining na zuba masa abinci ya shiga ci. Yana gamawa ya shiga ɗakin mama ya gaishe ta kafin ya fito ya same ni a wajen da ya bar ni. Ya ce, "Babe, kuɗin da na gani jiya a wajen ki nake son ki bani aron su." Gyara zama nai na ce, "Kai kuwa kalbi, me za ka yi da kuɗi har kake ƙoƙarin cin bashi?" So sake yayayi ya ce, "To dama mama ce ta tambaye ni kuɗin kuma kin ga wata yayi nisa. Nawa kake buƙata?" Na tambaye shi don kar ma ya tsaya wani dogon surutu don na riga da na san da wata manufar a ƙasan zuciyar mama. Shi yasa ta tsiro da ya bata kuɗin nan. "Eh to ko 100,000 za su isa. Kuɗin suna wajen da ka bar su a jiya." Murmushi ya ce, "Dan Allah ki kai mata su, kin gani na makara." Gyaɗa kaina ne na ce, "To zan kai mata insha Allah." Shi kuwa ya fice daga gidan. Tashi na yi na shiga ɗaki na yi wanka na shirya don zuwa ofis. Sai na ciro kuɗin na je ƙofar ɗakin mama na ƙwanƙwasa ta bani izinin shigowa. Ita kuwa mama Sa'a faɗar baƙin cikin da ta kwana da shi a daren jiya ɓata lokaci ne. Bata so ko kaɗan Sumayya ta sake kwana a cikin gidan nan ba. Allah ya sani ta so ta kwana a gidansu ne, sai dai kuma shirinta ya wargaje ne. Ya tashi a tutar babu, amma idan ta san wata, ai bata san wata ba. Ta yi alƙawarin sai ta bar mata gidan ɗa ko ta yar da ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Yau tun safe ta kira Jidda ɗakinta ta ce, "Kina ji ko auta?" Gyaɗa mata kai ta yi alamar tana sauraron ta, sai ta ci gaba da cewa, "Idan Sumayya ta fito daga ɗakinta, ki ce da ita a cikin kuɗin jiya ta baki jaka 20." Ta amsa mata da to, haka ta tasa ƙeyarsa a gaba suka fita falo jiran fitowar Sumayya. Ga mamakinta ko tankawa Jidda bata yi ba, bare kuma su saka ran za ta bata kuɗin ko kuma ta faɗi wani abin da zai sa ta yi mata masifa tun safe, amma ko kallon arziki ba samu daga gare ta ba. Ganin haka ne yasa ta dawo ɗakinta ta zauna bayan ta hana ta tafiya sama ta ci abinci, don kuwa ta san ba ita za ta ci abincin ba, za ta kai wa Abdallah ne, kuma ta yi haka ne kawai don ransa ya ɓaci. Lokacin da ya gama cin abincin ya shiga ɗakin maman, kallonsa ta dinga yi kawai don ta ga ko da ɗigon baƙin ciki a cikin fuskarsa. Na alamun Sumayya ta ɓata masa rai akan ta ƙi kai masa abinci ɗakinsa, sai dai kuma shiru babu wani abu da ke nuna hakan. Tsaki mama ta ja a cikin ranta don wannan lamari ya fara ɓata mata rai sosai. Duk ta inda za ta fito sai ta samu hanyar canja akalar abin da ta shirya mata. Murmushi mama ta yi a lokacin da ya tsugunna har ƙasa ya gaishe da ita. Cike da fara'a ta amsa kafin ta ce, "Tun ba yau ba na so na yi maka magana, amma kuma sai na ga yadda kake.
Kake ƙoƙari da mu, kar ɗawainiya ta yi maka yawa. Dago da kansa yi cike da biyayya ya ce, "Mama, me ya faru?" Gyara zamanta ta yi ta ce, "Ina so na tambaye ka ne kuɗi, amma kuma ina jin nauyi." Murmushi yayi ya ce, "Haba mama, idan baki tambaye ni na yi miki ba, ina amfanin neman da nake yi? Kar ki damu mama, aikin fi ƙarfin ki buƙaci wani abu ki rasa. Idan dai da sauran numfashi na a duniya, nawa kike buƙata mama?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Jaka 100 nake so." "To mama, zan ba da insha Allah." Yana gama faɗa ya tashi don tafiya ofis. Ita kuwa mama da gangan ta buƙaci haka don ta ga kuɗin da ke hannunta, tabbas ta san su zai kawo mata. Dan da wannan safiyar babu shakka ta san babu wani kuɗi a hannunsa, amma hakan yasa ta tambaye shi don mugunta. Bayan kamar minti 30 da fitar Abdallah, sai Sumayya ta turo ƙofar ɗakin da sallama ɗauke a bakinta. "Mama, ga wannan kuɗin, Kalbi ne ya ce na kawo miki su." Karɓar kuɗin na yi, ita kuwa bata ƙara furta wata kalma ba ta bar min ɗakin. Ina ganin ta fice na tashi tsaye tare da sakin guda kamar wadda aka yi wa albishir ɗin kujerar Maka. Rawa na fara takawa na ce, "Kai, ni dai sa'a na ci sunana wallahi uwar sa'a. Wannan abun kam sai godiyar Allah." Ni ɗaya na ci gaba da shagalin murna ta. Na raba Sumayya da kuɗin da ban san daga gidan uban wa ta samo su ba, amma ni dai burina ya cika, kuɗin sun dawo mallaki na. Hakika raina kan yi baki a duk lokacin da na wayi gari na ga Sumayya da wani abu a hannunta. Ba na son ko kaɗan irin uban kuɗin da Abdallah ke kashe mata. Ni da na haife shi ma baya yi min irin wannan hidimar da yake yi wa 'yar gwal ɗin matarsa. Ina isa ofis na tarar har sun fara mitin, wanda Allah ya sani tsabar abubuwan da suka yi min yawa a kaina ya sa na manta da maganar wani mitin. Ganin tabbas dai sun fara ba tare da ni ba, sai na shige ofis ɗina na zauna. Na fara duba wasu files, sai bayan sun gama ne Abdullah ya turo ƙofar ofis ɗin ya shigo. Ɗago kaina ne na ce, "Kalbi kenan. Wato dai ba za ka bar shigo min ofis babu izini ba ko?" Murmushi yayi ya ce, "Ni da ofis ɗin matata ai babu shamaki tsakanina da shi." Ya faɗa tare da ɗarewa kan kujera ya zauna. "Kin ba mama kuɗin da na ce?" Gyaɗa kai ne na ce, "Eh, na bata. Idan aka yi albashi zan miki transfer." "Allah ya kai mu lokacin. Amma Kalbi, baka ganin wasu ɗawainiyar sun yi maka yawa? Ka riƙa ragewa, ka riƙa la'akari da abin da gobe za ta haifar, don babu wanda ya san goben sai Allah." Bata fuska ya ce, "Ban gane ba, babe, me kike nufin? Kuɗin da na bawa mahaifiyata shine kika fara ƙyashi yanzu kuma?" Girgiza kaina ne na ce, "Allah ya tsare ni yin ƙyashi da matar da take matsayin uwa a wajena. Idan ba kishi da ƙyashi ba ne, to me kike yi da ita? Allah ya huci zuciyarka. Ban faɗa haka da wata manufa ba wallahi. Illa ma faɗar hakan da na yi sai dan goben mu ta yi kyau da ni da kai har ma da ita maman namu." Tsaki ya ja kafin ya miƙe tsaye ya bar ofis ɗin. Fayil ɗin da ya shigo da su a hannunsa ya ajiye min kafin ya ce, "Gashi nan ki duba idan kin ga dama." Ya juya ya bar ofis ɗin. Aikin gabana na ci gaba da yi kafin na fara duba fayil ɗin mitin ɗin da suka yi ba tare da ni ba. Duk da raina a jagule nake jin sa. Ina cikin aiki na sai wayata ta ɗauki ƙara. Janyo ta na yi. Ganin sunan twins da alamar heart a jiki ya saka na ɗaga tare da yin murmushi kamar tana gabana na ce, "Madam, baki san lokacin aiki ba ne yanzu?" Daga can ɓangaren aka amsa min da, "Lokacin aiki ko ya dama masu kamfani ba 'yan kasuwa ba." Dariya ne na ce, "Kai, wannan kasuwanci da a kullum ake yi mana tutiya da shi, mu ma shi za mu fara." Dariya Rumaisa ta yi ta ce, "Mu gani a ƙasa in ji kare." Ni ma dariya ne na ce, "Ke ma ai yanzu kin faɗa. Ya gidan, ina princess?" "Tana lafiya, ina Abdallah na?" "Ke kam Rumaisa ba a raba ki da shiririta. Yanzu idan Mustapha ya ji ki me zaki ce masa?" Dariya ta yi ta ce, "Ni fa kiran ki ne idan na ce miki yau zan zo." "To Allah ya kawo ki lafiya." Nan muka yi sallama na kashe wayar tare da fara haɗa kayana don barin ofis ɗin. Sakatariyata na kira a waya bayan ta ƙaraso na ce, "Ki cire dukkan wani mitin ɗina a yau, ba zan samu damar zuwa ba." Da to ta amsa min kafin ta fice daga ofis ɗin. Ni ma gida na yi wa tsinke, ina shiga falon na tarar da mama a zaune a falo. Ko sallamar da na yi ma bata amsa ba ta ce, "To daga ina kuma wannan tafiya dai ba za a ce daga ofis ba." Na ce, "Daga ofis nake mama." Fashewa ta yi da dariya ta ce, "Ki nemi ƙaramin yaro ki sanar da shi mana, dan ni dai da hankali na ba yarda zan yi ba, kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba Abdullah zai gane ainihin fuskar matar da ya aura. Waye sani ma ko a yawon ta zubar ɗin kika cire mahaifarki kika siyar da ita tsabar son abin duniya." Tana jan bakinta kafin ta ci gaba da watso min maganganunta masu kama da saukar garwashin wuta a cikin zuciyata. Haka na fice daga ɗakin na nufi ɗakina. Ko da na cire kayana sai na sauko ƙasa na shiga kicin na haɗa dukkan wani abin buƙata don yin girki. Na nufi kicin ɗin da ke ɓangare na da shi. Sai da na kai kicin ɗin na manta ban ɗauko magi ba.
Ƙasa na kuma saukowa na ɗauka, har na fara taka matattakala mai zuwa ɓangare na, sai mama ta ce, "Ni kam yau wani irin munafurci ake shirin yi? Girkin ma ba za a yi a kicin ɗin falo na ba?" Mama, zan yi baƙi ne. Su waye za su zo? In ce dai ba wannan gayyar dangin naki ba ne za su zo su cinye wa mutane abinci bayan ga 'yarsu nan a gida da ita da babu duk ɗaya. Murmushin da ya fi kuka ciwo na yi, na ce, "A'a, ba su ba ne za su zo." To ko da na ji da sauƙi tunda dai ba su ba ne. Ɗakina na koma cike da jin haushin maganganunta, amma sai na yi kamar babu abin da ya faru. Na ci gaba da aikin gabana. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade